Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labari da ɗumi-ɗuminsa, yanzu-yanzu muke ɗauke da labarin cewar sojojin Benin sun yi juyin mulki ga Patrice Talon. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. A wani rahoto da muke ɗauke da shi yanzu, za ku ji yanda sojojin ƙasar Benin yanda suka yi juyin mulki ga Patrice Talon. Wani labari yanzu da ya karaɗe shafukan sada zumunta shine sojoji sun yi juyin mulki a ƙasar ta Benin. Inda kamar yadda kuka sani, ba tun yanzu ba sojoji sun yi juyin mulki a ƙasashe da dama irin su ƙasar Nijar, Burkina Faso da Mali. Inda yanzu ma sojojin ƙasar Benin ɗin suka yi wa Patrice Talon juyin mulki a wani rahoto da muka riske shi yanzu, wanda a yanzu za ku ji yadda ta kaya tun daga farkon labarin har ƙarshen sa. Za mu saka muku rahoton da ake ciki game da yadda ƙasar Benin ɗin a yanzu a halin da take ciki, inda za ku ji bayani dalla-dalla. Ga rahoton namu da muke ɗauke da shi, ku saurara.
Yanzu labarai da ɗumi-ɗuminsa daga ƙasar Benin, yayin da za ku ji cewa sojojin ƙasar Benin sun yi juyin mulki, sun hamɓarar da Patrice Talon daga kan kujerarsa ta mulki. Masu saurare, ku biyo mu a cikin wannan rahoto daga ƙasar Benin ɗin domin jin wannan rahoto da ke bayyana kan batun juyin mulkin da aka yi a ƙasar ta Benin ɗin. Ƙasar ta Benin dai ƙasa ce wadda ta daɗe ana raɗe raɗin juyin mulki a cikinta. To a yanzu dai gashi sojoji sun hamɓarar da mulkin wanda aka daɗe ana batu a kansa. Patrice Talon a yanzu an kifar da mulkinsa. Wani rukunin sojoji sun yi iƙirarin kifar da gwamnatin shugaban ƙasar Benin Patrice Talon tare da ƙwace ikon ƙasar gaba ɗaya. Sojojin da suka bayyana ta kafar talabijin ɗin gwamnatin ƙasar a safiyar yau ɗinnan Lahadi sun ce sun kafa abin da suka kira kwamitin soja na sake gina ƙasar ta Benin. Sun kuma sanar da dakatar da wato kundin tsarin mulkin ƙasar da rusa gwamnati da rusa jam'iyyun siyasa gabaki ɗaya a ƙasar. An yi imanin sojojin na ƙarƙashin jagorancin Laftanar Kanar Pascal Tigri. Kuma wato zuwa yanzu ba a san inda shugaban ƙasa Patrice Talon yake ba, walau yana hannunsu walau ya gudu. Sai dai kamfanin dillancin labarai na AFP ya rawaito fadar shugaban ƙasar na cewa yana cikin ƙoshin lafiya. Amma dai a yanzu ana kyautata hasashen yana hannun sojojin. Wannan juyin mulki na ƙasar Benin juyin mulki ne da dama an daɗe ana raɗe-raɗi a wato shekarun da suka gabata cewar an yi juyin mulki, sai daga bisani a ga cewar ba a yi juyin mulkin ba. To a yanzu wannan batun juyin mulki a ƙasar dai ya bayyana, yayin da wannan ƙasa ta Benin ta biyo rukunin ƙasar Nijar, Mali, Burkina Faso da kuma wato waccan ƙasa wadda suka yi juyin mulki su ma a kwanan nan. Inda babu shakka wannan juyin mulki yunƙuri ne wanda ake kallonsa da cewa sauyi ne ya zo a Afirka, kuma musamman ma ga ƙasashen da Faransa ta raina. Yawanci juyin mulkin da ake a yanzu, ƙasashen da Faransa ta raina su ake juyin mulkin a cikinsu, saboda irin yadda take ke kasancewa. Misali, irin yadda kama karya take kasancewa tsakanin Faransa da gwamnatin ƙasar, hakan ne yake kasancewa 'yan ƙasa su ƙi amanna, su kasa jure abin. Haka zalika sojoji ma su ga yiwuwar gara kifar da gwamnatin. Inda a yanzu daga ƙasar Malin rahoto dai yana bayyana cewar juyin mulkin tabbatacce ga Patrice Talon ya tabbata, yayin da sojojin suka fito ta kafar talabijin suna bayyana cewar sun ƙwace duk wani iko na ƙasar, sun rusa gwamnatin, duk wasu wato abu da ya shafi ɓangaren gwamnatin ƙasar sun rushe shi. Wannan juyin mulki a ƙasar ta Benin yana zuwa ne a yayin da ake kan wato dambarwa ta batun siyasa na wato shugabannin da suka daɗe akan madafun iko a Afirka.
Patrice Talon na daga cikin wato waɗannan shugabanni wanda ake kallon sun riƙe madafun ikon ƙasarsu kuma sun ba wa Turawan Faransa dama. Kusan wannan abin yana ɗaya daga cikin babban dalilin da ya sa ƙasar nan mata wato Nijar ta ƙi buɗe iyakarta da tsakaninta da Benin. Saboda kasancewar wato ba za su bari abin da zai cutar da su ya shigo ta ƙasar Benin ba, saboda sun san cewar Patrice Talon yana tare da wannan iko na ƙasar, domin kuwa ikon Faransa shi yake juya wannan ƙasa ta Benin. Shi ya sanya mahukunta na Nijar suka ƙi buɗe wannan iyaka, domin ta hanyar Benin za a iya cutar da jamhuriyar Nijar. Wannan juyin mulki dai abu ne da kowa a yanzu ya fara tofa albarkacin bakinsa bayan bayyanar wannan juyin mulkin a wannan safiya ta yau, wanda wannan abu za a iya cewa 'yan Nijar za su fi kowa jin daɗin wannan al'amari da ya kasance. Saboda a kwanan nan kan batun buɗe boda tsakanin Nijar ɗin da Benin yana ta wato wakana, ana batu a kansa. Domin 'yan Nijar kowa yana faɗar ra'ayinsa akan haka. Inda batun buɗe bodar abu ne da suke kallonsa da cewa ana samun kayayyaki masu sauƙi daga hanyar Benin, sai dai kuma tsamar da take tsakanin shugabannin wato da kuma yanda shi Patrice Talon ya tsaya ga Faransa, Faransa ce take iko da komai nasa. Don haka ba za su buɗe wannan iyaka tasu da shi ba, saboda idan aka buɗe wannan iyaka za a iya samar da abu na cuta. Ƙasar ta Benin dai a yanzu ana kallon cewar wannan yunkurin juyin mulki da aka yi riga kuma ya tabbata aka kifar da Patrice Talon, to ana kallon cewar Benin a yanzu za ta shiga rukunin wato ci gaba. Kamar yadda dama ake batu cewar ƙasar tana ƙarƙashin iko ne wanda yake gurɓatacce, shi ya sanya ƙasar ta rasa samun ci gaba da kuma ci gaba na dimokuraɗiyya. Kamar yadda ma dai a yanzu ake batu a Afirka, ƙasashen da duk Faransa ta rena, to juyin mulkin nan ka iya faruwa a cikinsa, domin yawanci in dai ƙasar da take wato ƙarƙashin Faransa bata tashi ta nema wa kanta ‘yanci ba, to babu yanda za a yi ta nema wa kanta ‘yanci, saboda Faransa ita ke iko da su. Kuma haka zalika idan ana so a samu tabbataccen ‘yanci, to fa duk ƙasar da take ƙarƙashin Faransa sai ta bar ƙarƙashinta, domin Faransa idan ta raini ƙasa kuma take juya ƙasar, to ba za ta taɓa barin ci gaba ya tabbata a ƙasar ba. A yanzu wannan juyin mulki da aka yi a ƙasar Benin ɗin sun riga sun shiga rukunin wato mulkin soja, sun biyo sahun tawagar AES, Nijar, Mali, Burkina Faso, waɗanda suka yi juyin mulki a ƙasashensu domin tabbatuwar 'yanci a ƙasar, saboda irin abubuwa da suke faruwa a ƙasar ya sa sojoji su ma suka yi juyin mulki. Ba wanda bai san irin abubuwan da Faransa ta ringa yi wa waɗannan ƙasashe ba. Yayin da suka yi hakan suka yi juyin mulkin, ci gaba kuma ya fara zuwa a waɗannan ƙasashe gabaki ɗaya. Ita ma Benin ɗin ane mata fatan ci gaba ne zai zo cikinta tare da sauyi na hanyoyi wanda zai zamanto cewar an samu alkhairi. A yanzu za a iya fara hasashen cewar sojojin nan na ƙasar Benin da suka kifar da wannan gwamnati da sojojin Nijar za a iya samun amanna da ƙawance na juna mai ƙarfi, saboda daidaituwar wato iyakokin Nijar da Benin. Za a iya buɗe wannan boda saboda sojojin nan da sojoji 'yan uwansu ba za a samu matsala ta dimokuraɗiyya ba, tunda ba akan dimokuraɗiyya suke ba. Dama Patrice Talon matsalar tasa ce, amma a yanzu za a iya samun aminantaka tsakanin Tchiani da kuma sojan da za a naɗa wanda zai jagoranci ƙasar ta Benin. Kamar yadda ku sani, idan an yi juyin mulki ana sanar da wato sojan da zai ja ragamar mulkin, amma har yanzu ba su sanar da wato sojan da zai ja ragamar ƙasar ba, sai dai a jira wanda suka yi juyin mulkin su sanar. Amma tabbataccen rahoto ya tabbatar cewar an yi imanin sojojin da suka yi wannan yunkuri suka kifar da gwamnatin ta Benin sun yi abin ne ƙarƙashin jagorancin wanda ya jagorance su, Laftanar Kanar Pascal Tigri, wanda shi ne ya jagoranci wannan juyin mulki. To masu saurare, kun ji dai abin da yake wakana.
Ku ci gaba da bibiyar wannan tasha tamu, da abin da ke wakana daga ƙasar ta Benin ɗin akan halin da ake ciki za ku ji mu ɗauke da shi. A yanzu dai muna so mu ji ra'ayinku, shin me za ku ce kan wannan juyin mulki da aka yi wa Patrice Talon a ƙasar ta Benin? Shin abin ya sanya ku farin ciki ko kuma a'a bai sanya ku farin ciki ba? Shin da soja ya riƙe ƙasar nan ta Benin da kuma dawowar Patrice Talon, wanne kuke gani? Muna so mu ji ra'ayinku, mun gode.
To wannan kenan, kun dai ji rahoton namu da muke ɗauke da shi na yunƙurin juyin mulkin da aka yi, ko kuma in ce juyin mulkin da aka yi. Shin me za ku ce akan haka? Muna so dai ku tofa mana albarkacin bakinku game da juyin mulkin. Bayan kuma ƙasar Najeriya tuni ta ganar da cewar da tuni su ma an masu juyin mulki, sai dai tuni shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya gano haka. Shin wane fata za ku yi akan ƙasar Najeriya? Shin kuna fata shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu shi ma ya ci gaba da mulkin sa, ko kuma Allah ya kawo lokacin da su ma sojoji za su yi juyin mulkin a ƙasar ta Najeriya? Ku bayyana mana naku ra'ayin dai. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Idan har wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi a koda yaushe.